العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, manya-manyan malamai da manya-manyan 'yan siyasa da sauran jama'a, assalamu alaikum wa. 'Yan siyasa, ba ɗan siyasa yake haka ka iya magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, thumma amma ba'du. Bayan haka muna taya wannan bawan Allah Malam Sanusi Amore da ya samu ya buɗe wannan shago. Akwai maganganu da Malam Abubakar ya yi masu fa'ida wanda da bai yi maganan ba da hankali na ba zai kawo in yi magana a nan ba. A nan wannan wuri muka tadda wasu da mutanen unguwan nan suka yi ta kawo muna complain da mutanen gari cewa ga irin baɗalar da ake yi. Muka yi ƙoƙari muka tada su. Yau a wannan unguwar gaya kuma za mu buɗe wani aikin alkhairi. Ina tabbata muku, ko da a ce mutanen nan da suke wannan baɗalar su ne suka canza suka buɗe wurin alkhairi suka gayyace mu, za mu zo mu buɗa insha Allah. Akwai wani bawan Allah a jihar Sokoto shekara kamar 4 da suka wuce da aka yi azumi aka gama, sai so ya gayyato 'yan wasan Hausa da 'yan baɗala a yi babban buki a jihar Sokoto. Sai ne yi ƙoƙari duk inda ya tafi in datse, duk inda ya tafi in datse, har sai ya biya kuɗi na venue inda za a wannan taro. Na ga jama'a jihar Sokoto sun kwana 30 da azumi ga baki, ga muna fama da insecurity, a ce kuma ran sallah za a zo a yi ɓanna, a gayyato Kanawa, a gayyato 'yan wasan Hausa. Sai na hana. Bayan an yi wannan rigima an gama, sai kira zai taimaka wa marayu, sai zan yi a guest speaker aka gayyata kuma ni tafi. A wurin nake gaya mai ban hana waccan baɗala domin ina ƙiyayya da kai ba, amma abin da ka zo da shi wancan ba abin ƙwarai ba ne, don haka ba zan shiga ba. Wannan kuma taimako ne ka zo da shi, shirye muke mu shiga. Don haka na ji daɗi a ce wannan unguwar ce da muka tada wa'annan mutanen, a wannan unguwar ce aka kafa abin alkhairi. Don haka su ma ina sanar da su, duk da ɗaya daga cikinsu ya buɗe wata islamiyya ko ya buɗe wani shago, to shirye nake insha Allah da ni za a buɗa, kuma zan ba da duk gudunmuwar da ya kamata. Bayan haka, a Sheikh Malam Bello Aliyu ya yi magana da ya kamata a yi game da ba da nasihohi na kasuwanci, na kada a yi kitmanul aib, a yi gaskiya, a yi duk abin da ya kamata. Nasiha ce mai shiga jiki. Don haka zan kara da abubuwa guda biyu ne kawai dibin lokaci. Abu na farko, hadisin da Imam al-Bayhaqi ya fi so a cikin Shu'abul Iman, haka Imam Tabarani ma ya fitar da shi, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, cewa wata ran an je makabarta. Wannan hadisin zai nuna maka yadda musulunci yake so a kyautata duk aikin da ka samu kanka kana yi, ka kyautata. Wata ran an je makabarta ana gina kabari, annabi na zaune kabari, sai annabi ya ce ku gyara nan, ku gyara nan, hatta wannan nasu annahu sunna, har mutane suka tsammanin sunna ne in za a kabari ayi mai kyau. Faltafata ilaihim, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya kalle su, sai ya ce amma inna hadha la yanfa'ul mayyita wa la yadurruhu, amma kawa ta kabari baya amfanin mamaci, baya cutar da shi, da aiki ne yake shigowa, aikin da ya shigo da shi shi ka amfani ne ko ya cutar da shi. Sai ce amma inna Allah yuhibbu min ahadikum idza amila amalan an yutqinahu, amma Allah yana so ɗayan ku idan zai aiki ya kyautata shi. Watan ku masu gina kabarin ku ne ake so ku kyautata aikin ku, ku san komai kyau kabari shi wanda a ciki bai amfani, amma kai tun da ka yi aiki ko gina kabari ne ana so ka kyautata. Duk aikin da kake na kasuwanci ana so naka ya kasance ya fi kyawu. Idan sai da nama kake da kilishi, a ji naka ya fi daɗi, ya fi zaƙi a more, a dinga nuna ka ko ina. Idan ɗinkin tela kake, a ji naka ya fi ɗinkin telan ka ya fi kyawu. Idan indomi kake sai suwa da kwai, a ji taka ta fi kyawu. To wannan ɗaya aikin ibada ne da kake samun lada. Inna Allah yuhibbu min ahadikum idza amila amalan an yutqinahu. Don abin da nake baka shawara a more bisa ga shawarar da Malam Bello ya bayar shine a ci gaba da kyautatawa, wuri yayi kyawu. Cikin abin da Sheikh Jafar yake kira kafin ya rasu cikin tafsiri ne na Suratul Nisa'i shine ina ma masu sai da kaza su gyara shago. Har yake ba da labari, yake ba da misali da mai sai da kaza da nama, yace a gyara shago, a yi kyau, a sa hitultulu, yace sai kaga yan birni suna zuwa suna saye, sai a ƙara maka 200 baka damu ba saboda wuri yayi kyau. Wannan a zamanin shi ake ce ma packaging, ana cikin duniyar packaging. Yanzu in wurin ka na da kuda, akwai wanda bai tsayawa saboda kuda, saboda kazanta, amma in yayi kyau, yayi kyau, sai kaga an tsaya.
Kuma an saya, kuma ka yi ciniki, ka samu lada, ka samu lada, kuma ka samu riba. Hadisi na biyu shine hadisin da Imamu Tirmizi ya fi suwa cikin sunan ɗin shi, kuma ya ce hadisi ne hasan. Shi ma Sheikh Nasiru Albani a cikin silsilar sahiha ya ce hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi ya ce inna tujjara yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran illa man ittaqa wa barra wa sadaqa. Yan kasuwa ranar alkiyama za a tadda su fajirai. Asali ɗan kasuwa ranar alkiyama suna ne fajiri, illa man ittaqa, sai wanda ya ji tsoron Allah a kasuwanci ne. Haka nan magana kitmanul aibi take, nan magana ayi gaskiya take, nan magana a kyautata take. Illa man ittaqa, face wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah cikin kasuwanci ne. Cikin kiyaye dokokin Allah, ya kira sallah a tashi ayi sallah. Nan gaba za mu fito da yan kira sallah, kowa dole sai ya aji shago ne ya ta yi sallah. Ba sai za mu kokuwa da ku ba ne to da wannan. Yanzu an tabda masu rawa kun ji daɗi, to in mun to ga yan kasuwa an kira sallah su abin nan, kila za ku ce ku ba sallah kuka zo yi duniya ba, kasuwanci kuka zo yi. Za mu ji in mun kai lokacin za mu tattauna. Sai annabi ya ce illa man ittaqa, sai wanda ya kiyaye dokokin Allah, wa barra, yayi nagarta. Kowa yana son mu'amala da kai, ya san 100,000 tana gare ka zai kwanta ya bacci, ya san babu matsala, akwai nagarta, wa sadaka, kuma yayi gaskiya. Haka a kyautata, a yi gaskiya, a ji tsoron Allah, a yi nagarta. Muna roƙo Allah ya sa mu wannan kasuwancin albarka. Ƴan uwa da abokan arziki da suka zo su taya murna, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, ya mai da kowa gida. Honorable SA, Honorable SA, Allah ya saka da alkhairi. Kaga Honorable SA yayi ma alƙawarin babban ciniki, babban ciniki. Haka ni ba sai na ce ba, shi yayi magana a madadin gwamnati. Don haka yanzu insha Allah muna fatan shago zai ci gaba da hawa wannan gwamnati ta ƙarya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.